Ga labarin duniyan, mai karantowa Muhammad Awal Garba. Da farko dai za mu fara ne da ƙasan Afirka ta Tsakiya. Anda yanzu haka a can ƙasar ta Afirka ta Tsakiya ake ta ƙoƙarin shirye-shirye na ganin cewa saura watanni 5 gabanin babban zaɓen ƙasar da ake ta shiryawa, wanda zai gudana a watan Disamba shekarar 2025 ɗin nan mai zuwa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar ta Afirka ta Tsakiya ta fara buga jerin sunaye na zaɓuɓɓuka da za a gudanar na wucin gadi daga ranar 19 ga watan Yuli zuwa ranar 28 ga watan na Yuli shekarar 2025. Masu kada ƙuri'u dai yanzu suna da hurumin halartar guraben zaɓe ko kuma rumfunan zaɓe da ganin yadda ake ganin ko kowa sunansa yana iya tabbata ga rijistar da ake gudanarwa a ƙasar ta Afirka ta Tsakiya. Sai kuma ƙasar Burkina Faso, an da haka a can ƙasar ta Burkina Faso da shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore, cikin wani jawabi da ya yi, ya ce ƙasar tarayyar Najeriya tana da arziki maɗaukakiya wanda ya kamata a ce tafi kowace ƙasa arziki a faɗin duniya da kuma ci gaba. Ya faɗi haka ne a yayin da yake ganin cewa yana mamaki na yadda ce ƙasar Qatar tafi ƙasar tarayyar Najeriya samun ci gaba da kuma arziki a faɗin duniya. Ya ce bayan ƙasar ta Najeriya ta daga cikin jerin ƙasashe na biyar waɗanda suke da matatun man fetur wanda suka fi kowa a faɗin duniya. Sai kuma mu koma ƙasar Jamhuriyar Kamaru, an da shugaban ƙungiyar matasa musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuma turaki a masarautar Hausawan Duwala, Alhaji Muhammadu Yakubu, ya jagoranci wata tawaga ta musamman daga ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru zuwa ƙasar ta tarayyar Najeriya domin gudanar da ta'aziyya na manyan mutane guda biyu wanda ƙasar ta Najeriya ta rasa su a makonnin da suka gabata. Cikinsu akwai tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da kuma mashahurin attajirin ƙasar na Najeriya Alhaji Aminu Dantata, wanda kawu ne ga gawutaccen attajirin na ƙasar ta Najeriya ko na nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote. Cikin ziyarar da Muhammadu Yakubu din ya kai dai da tawagarsa, sun gana da manyan mutane a can ƙasar ta tarayyar Najeriya, musamman a garin Daura, anda suka ziyarci gidan Muhammadu Buhari kuma ya yi ta'aziyya ga iyalansa, sannan kuma ya je fadan mai martaba sarkin na Daura, anda a nan ma ya yi bayani wanda sarkin na Daura ya yi masa godiya ta musamman da kuma jinjina masa na ganin cewa ƙasashen guda biyu za su ci gaba da kulla halaka da danƙon zumunci a tsakaninsu. Alhaji Mahmud Yakubu dai ya sake zarcewa har birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya, anda a nan ne ya kai ziyara gidan marigayin Alhaji Aminu Dantata kuma ya yi musu ta'aziyya da neman kulla halaka da ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Allah ya gana da manyan masu madafan iko na ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan siyasa. Sai kuma mu sake dakatawa dai a ƙasar ta Najeriya, an da haka za mu jira a can jihar Gomben Najeriya, an da gwamnan jihar Alhaji Inuwa Yahaya ya kafa wata kwamiti ta musamman domin rabawa manoma takin zamani na ganin cewa wannan damuna dai ya kankama a faɗin jihar ta Gombe, anda ya amince da wannan kwamitin da ya kafa kuma ya ɗora musu alhakin rabon takin cikin gaskiya da adalci. Sai ƙasar ta Najeriya dai, an da yanzu haka majalisar ta Najeriya ta rantaba hannu a wata matsala da ta taso na yadda shugaban ƙasan yake ƙoƙarin ganin cewa ya karɓo basuka a ƙasashen duniya. Shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu dai ya ce zai ciyo bashi ne daga ƙasashen ƙetare na jimilan kuɗaɗe masu yawa, wanda ake ganin cewa kuɗaɗen sun kai dala biliyan 21 domin kashewa a shekarar 2025 zuwa 2026. Sai Majalisar Ɗinkin Duniya, anda a Majalisar ta Ɗinkin Duniya dai a yanzu haka wani muhimmin hukunci da aka yanke a babban kotu ta Majalisar ta Ɗinkin Duniya, wanda ya yi ƙoƙari na share fage domin shigar da ƙara na ƙasashen da suka ko da suke ganin cewa ba sa neman cimma wa juna burinsu na batutuwan ƙaiƙashewan yanayi. Yanzu dai Idan kowace ƙasa tana buƙata, za ta iya kai takwarata ƙara gaban kotu domin a yanke musu hukunci. Har yanzu dai muna Majalisar ta Ɗinkin Duniya, anda yanzu haka Majalisar ta Ɗinkin Duniya dai a shirinta na abinci wanda ƙungiyar nan ta WFP ta take bayarwa na ciyar da al'umma a ƙasashe daban-daban, ta ce dai a cikin watan Yulin nan za ta dakatar da tallafin nata na gaggawa na abinci da kuma kiwon lafiya ga mutum miliyan 1.3 waɗanda suke samun wannan tallafin a arewa maso gabashin ƙasar tarayyar Najeriya. Ta ce za ta dakatar da wannan ba da tallafin ne dai saboda ƙarancin kuɗi wanda za su yi hada-hada a ƙasashe daban-daban, ciki har da tarayyar ta Najeriya. Sai kuma mu koma can ƙasar Canada, anda yanzu haka dai a ƙasar ta Canada firaministan ƙasar Mark Carney ya ce ƙasarsa ba za ta amince da wata mummunar yarjejeniya ba a yunkurinta na ganin cewa ta cimma yarjejeniyar kasuwanci da ƙasar Amurka, yayin da wa'adin ranar 1 ga watan Agusta yake karatowa. A daidai wannan lokaci dai sabbin haraji wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya azawa duniya waɗanda suke harkokin kasuwanci da su, firaministan ƙasar ya ce yanzu dai za su ƙoƙari na ganin cewa sun cimma wata yarjejeniyar, amma ba zai yarda da maka masa haraji akan kasuwanci ba. Sai ƙasar Birtaniya, an da yanzu haka a ƙasar ta Birtaniya da gwamnatin ta Birtaniya ta ce ta bayyana shirinta na rage tallafi da take ba wa ƙasashen ƙetare, yayin da za ta zabtare tallafin nata da take baiwa a ɓangaren ilimin yara da kuma lafiya na mata a ƙasashenmu na nahiyar Afirka da ke fuskantar raguwar na mafi girma tun cikin watan Fabrairun da gwamnatin ta bayyana cewar za ta zabtare kaso 40 cikin 100 na irin tallafin da take bayarwa a shekaru 3 da za su gabato. Haka zalika za mu koma can ƙasar Rasha, an da yanzu haka a ƙasar ta Rasha da kuma takwararta ƙasar Ukraine wanda suke fafata yaƙi yau tsawon shekaru 3, ƙasashen guda biyu dai yanzu makwabtan juna ne, ko da yake a dacen ƙasashen guda biyu sun dunkule waje ɗaya kafin matsaloli ya shiga tsakanin su. Sai dai yanzu ƙasashen sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun yi yarjejeniya na tsagaita buɗe wuta a tsakanin su, wanda aka gudanar da wannan taron a can birnin Istanbul. Ƙasashen guda biyu yanzu sun amince da yadda za a yi na sauyin sojojin ko fursunoni na yaƙi ta ɓangaren sojoji da kuma fararen hula a tsakanin su. Za mu koma can zirin Gaza, an da yanzu haka a zirin na Gaza ana iya ko waɗanda suke fama da yaƙi suna iya sayar da zinare domin ganin cewa sun ci gaba da ganin yadda za su samu rayuwarsu ko yadda za su samu kuɗaɗen shiga da kuma sayan abinci. Mutanen da sun ce suna sayar da zinarin nasu ne domin ko da za su sayi abincin ma yana yi musu tsada a wannan ɓangaren na zirin na Gaza. Har yanzu dai muna can ɓangaren Isra'ila, an da zaka ɓangaren na Isra'ila akalla mutane 17 ne dai suka sheƙa barzahu, cikin su har da yara ƙanana guda huɗu da kuma wani jariri guda ɗaya, sakamakon waɗansu hare-hare ta sama da Isra'ilan take kaiwa a zirin na Gaza tun daga safiyar ranar Larabar da ta gabata ne da in ji mai magana da yawun ma'aikatar ceton gaggawa da ƙungiyar Hamas take jagoranta. Sai Isra'ilan dai har yanzu dai shugaban hamayya na ƙasar ta Isra'ila ya buƙaci da hana ƙasar Turkiya cinikin jirage wanda take yaƙi a sararin samaniya, anda Musta Lapid ya ce sayan jiragen da ƙasar ta Turkiya da za ta yi zai zama cewa barazana ne ga ƙasar Isra'ila, anda shugaban ya faɗi haka a wani taro da aka gudanar ranar Talata, kuma ya ce muddin aka bar ƙasar Turkiya ta sayi wannan jiragen daga ƙasar Jamus da kuma ƙasar Burtaniya, za ta iya haɗa kafaɗa da ƙasar Isra'ila na ganin cewa za su yi yaƙi salo ɗaya. Sai ƙasar Amurka, an da zaka a can ƙasar ta Amurka ta ce za ta rage wa Japan haraji bayan sun cimma wata yarjejeniya na kasuwanci, anda Donald Trump ya amince da yarjejeniyar wanda ta zama barazana Na haraji na ƙarƙashin kasuwanci wanda suke yi a tsakanin junansu. Sai dai ya rage harajin ne kaso 25 na kayayyakin ƙasar Japan, anda ya ce yarjejeniyar za ta samar da sassauci ne ga masana'antar ƙera motoci na wanda yake da muhimmanci ga ƙasar ta Japan, tare da rage mata haraji kaso 15 cikin 100. Sai dai ƙasar Amurka, har yanzu za mu ci gaba da gudanar da namu labaran, anda yanzu haka ƙasar ta Amurka ta yankewa wani tsohon ɗan sanda hukuncin ɗaurin watanni 33 a gidan yari. Ɗan sanda dai wanda ya zamto ya yi ritaya kuma yanzu ya zamto farin hula bayan samun sa da laifin da hannu dumu-dumu wajen farmakin da aka kai wa waɗansu baƙaƙen fata, har ma da harbe wata baƙar fata mai suna Breonna Taylor. Kisan dai ya jawo matsaloli da dama a ƙasar ta Amurka a wancan lokacin, anda shekaru 5 da suka gabata sai da al'umma suka yi ta yin cincirundu da kuma gudanar da zanga-zanga domin ganin cewa an kawo gyara ga tsarin 'yan sanda a ƙasar ta Amurka. Za mu koma ta ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya, anda ƙungiyar nan ta WHO suka yi ƙoƙari na ganin cewar ya kamata a Isra'ila ta saki wani ma'aikacinta wanda hukumar lafiya take aiki tare da shi. Sojojin Isra'ila dai sun kai musu waɗansu farmaki ne cikin dare, anda suka yi ƙoƙari na kama wannan malamin asibitin domin ganin cewa sun yi garkuwa da shi, amma ƙungiyar WHO ta lafiya ta duniya sun ce ya kamata a sako shi ba tare da an cimma wata yarjejeniya ba. Za mu koma ƙasar tarayyar Najeriya, anda ƙasar ta tarayyar Najeriya yanzu haka kamfanin lantarki yake barazanar katse wuta saboda basussuka da suke bin gwamnatin ƙasar ta tarayyar Najeriya. Gwamnatin tana samar da wutar lantarki ne dai, kuma sun ce za su iya dakatar da ayyukansu na samar da wutar lantarki saboda tarin basussuka da suke bin gwamnatin ƙasar ta tarayyar Najeriya wanda ya haura tiriliyan 5.2, kuma sun ce waɗannan kuɗaɗen za su iya biya musu bukatunsu, amma in ba haka ba za su dakatar da ayyukansu nan ba da jimawa ba. Har yanzu dai muna ƙasar ta Najeriya, an da yanzu haka hukumar tsarin tattalin arziki ya ke nuna cewa ƙasar tarayyar Najeriya ta samu ƙarin tattalin arzikinta da kashi 3.13 cikin 100 a watanni 3 da suka gabata. Sai dai a shekarar 2025 ɗin nan dai tattalin arzikin ta Najeriya ya yi gwabi, kamar ƙididdigar da ƙungiyar nan ta NBS ta sama, an da ta ce NBS ɗin a shekarar 2024 ƙasar ta na tarayyar Najeriya ta samu ci gaba ne da tattalin arzikinta da kashi 2.27 cikin 100, amma ta ce a wannan shekarar ƙasar tarayyar Najeriya kudadenta sun haura da gwabi. Sai kuma ƙasar ta tarayyar Najeriya, anda yanzu haka aka ce za a gina manyan asibitoci guda 774 da makarantu na firamare da kuma sakandare masu yawan azuzuwa har guda 30-30 a kowace ƙaramar hukumar ƙasar tarayyar Najeriya, da kuma samar da layin dogo irin na Kaduna zuwa birnin Abuja, da biyan kuɗaɗe na tashar wutar lantarki irin na Mambila da kuɗin Najeriya, wanda ƙasar ta Najeriya da ƙasar Amurka suka dan taɓa hannu wajen maido da su. Kuma a ganin cewa wannan kuɗaɗe da an yi hada-hadan su ne a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Sani Abacha, wanda ya rasu a shekarar 1988. Za mu karkare shirin namu ne da hasashe na duniya, wanda masu hasashen yanayi sun ce da alamu dai yana nuna cewa dai jama'ar duniya gabaki ɗaya za su shiga cikin wani zulumi. A cewar masu hasashen na duniya baki ɗaya, suka ce rana za ta iya samun kusufi na waɗansu Tsawon rana a watan mai gabatowa a cikin watan Agustan shekaran 2025. Kuma aka ce ranar za ta yi zazzaɓi ne mai tsawo, sannan yanayi kuma zai sa a yi duhu mai tsanani a faɗin duniya baki ɗaya. Ƙarshen labarun namu kenan na wannan rana, wanda kuma sai ranar Litinin idan mai kowa mai koma ya kai mu za ku sake samu da waɗansu sababbin labarun. Idan kuna buƙatan jin ko kuma ganin shirye-shiryenmu, sai ku je site internet na bkmhausatv.com ko kuma .com. Za ku iya samun duk shirye-shiryenmu kai tsaye, kuma za ku iya zuwa ta ɓangaren mu na TikTok, YouTube da kuma Facebook. Allah za ku ga duk shirye-shiryenmu kai tsaye. Ni Muhammad Awal Garba da za ku shi da ku mu zama lafiya, sai kuma mako mai gabatowa idan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu aran rayuwa. Da nake ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.